A ƙasashenmu. Abu na shidda, samun malamai masu aƙidu malalata, samun malaman bid'a, samun malamai masu ra'ayin khawarijawa wanda suke hargitsa al'umma, suke kwadaitar da mutane wajen ɗaukar makamai da hasa fitina. Da haka yana daga cikin wajiban da dole ne akan al'ummar musulmai. Duk wani malamin da aka san shi yana yaɗa mugunyar aƙida mai kawo tashin tashina da tayar da hankali, mataki abu mafi karamci da za a shi ne hana shi wa'azi. Idan ta kai ga hukuma ta ɗaure shi saboda al'umma ta zauna lafiya, gwamnati tana da wannan haƙƙin. Kai ba wai ɗauri ba, a shari'ar musulunci in mutum ya kawo bid'a a matsayin shi na malami, yana kiran mutane zuwa ga mugunyar aƙida, tun daga kurkuku, gidan koso, har bulala, har ɗauri, har hana wa'azi, har kisa, gwamnati tana iya kashe shi. A tarihi an samu mutane da suka kawo mugunyar aƙida a cikin mutane wanda gwamnatocin suka danne suka yanka su kuma da fatawar malamai. Da haka ba da kaji an ɗaure wannan, galibi za ga mutane suna da wannan hayaniyar. Da an je an yi interferen wani malami, an yi interferen wani malami, kawai sai ga mutane sun hito zanga-zanga. A dan me ake kama malam? Shi malam bai laifi. Ku bari gwamnati ta bincike shi mana. Idan abin da ya yi alheri ne, ba za a kama shi, sai a ƙyale shi. Idan gwamnati ta ruhe shi kan zalunci, zalunci gwamnati ta yi kowa sai baya da kyau. Amma kuma ba duk malami ne ake ruha ya zama to gwamnati ba ta da gaskiya ba. Wanda yana kiran mutane zuwa ga fitina, yana kiran mutane zuwa ga mugunyar aƙida, mi zai hana ruhe shi? Wannan ruhe shi shine zaman lafiyar al'umma. Yanzu wannan 'yan Boko Haram lokacin da suka bayyana suna wannan da'awar ta Boko Haram, inda tun a lokacin kulle malaman su aka yi, da al'umma za ta shiga wannan halin da aka shiga? Da an ɗauki mataki a kansu tun lokacin. Amma da ana so a rosa ƙasashenmu, sai aka ce laïcité. Da haka kowa yana iya zuwa yi wa'azi. In bunsuru za ka ce a bauta ma, sai a ce kana da yanci. In kusu kake bauta, sai a ce kana da yanci. Sai dai in an ga an kai matakin da ba za ka tayar da hankali, ko an ji ka fara kisa, ka fara dasa bama bambai, a lokacin sai a ce to aqidar ka haramtacciya ce, aikin banza. Bayan an riga an kashe, bayan an riga an zubar da shi, a lokacin sai a ce an haramtar da ita. Me yan wani haramtar da ita bayan mutane sun lalace? Aqida tun tana farko, in an hango mugunyar aqida ce wadda za ta tayar da hankali al'umma ta zubar da shi, wannan abin da wajibi tun farko a dace ta. Shi yasa annabi yake cewa abu mafi jin tsoron da nake jin tsoro cikin wannan al'umma shine malamai masu batar da mutane. Akwai malamin da zai karanta ma aya, zai karanta ma hadisi, amma an ka bi jahannama zaka. Saboda me? Yana dora kai ne kan mugunyar aqida, yana ɗauko ayoyi da hadisai yana musu fassarar da ba ita ce fassarar su ba, wadda take ta haƙiƙa, wadda take ta gaskiya.